Ya fi shi alkhairi a gare shi da rayuwarsa da addininsa da kuma ƙarshen al'amarinsa da al'ummarsa. Muna fatan Allah ya zaɓar masa abin da ya fi alkhairin, Allah ya zaɓar da abin da ya fi alkhairin, Allah ya taimake mu. Na'am. A darasinmu na satin da ya gabata muna shafi na 39 idan ba a mantar da ni ba, kuma malam ya fara ba mu bayani akan wasu daga cikin abin da ɗa namiji ke buƙata a gurin mace. Ya ce thiqatul mar'atu bir rajuli, thiqatul mar'ati bir rajuli. Namiji na da bukatan ya zama ne yana mace tana da siƙa da shi kamar yadda shi ma yake da siƙa da ita, ma'ana yana ganin mutuncinta tana ganin mutuncinsa. Baya da buƙatar matar da ya zama da ba ta ƙoƙarin kare darajanta a gurinsa. Yana da buƙatar matar da ta san mutunci, ta san daraja, ta san menene mace za ta yi but ajinta bai fada a gurin mijinta ba. Namiji na da buƙatar wannan. Ashe ba kwalliya kaɗai ba ne, ana gane ku? Ashe ba iya girki kaɗai ba ne, a'a, akwai wasu abubuwa da mutuntaka kawai sun gwada cewa idan mutum ya kiyaye su lalle zai yi mutunci a gurin wanda yake mu'amala da shi. To ana buƙatar mace ta zama tana da wannan a gurin mijinta ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Na biyu daga cikin abin da ake da buƙata tsakanin maza da mata ko kuma namiji ke buƙata a gurin matarsa, mala ya ce qubulul mar'ati lirajuli. Ya tajir rajulu an yash'ura bi anna zawjatahu tataqabbalahu kama huwa duna an tahawul tagayyuruhu wa tatruka lahu amrun ku tahsina nafsahu idza taja lidhalika. Qubulul mar'a lirajuli, namiji na da buƙatar mace ta yi ƙoƙari wajen ita da kanta ta gamsar da shi ya ji wa kansa cewa zai karɓe ta a matsayinta. Wato kar mace ta bari mijinta ya zama zai zauna da ita ne kawai saboda wasu abubuwa amma ba dan ita ba. Kar zai zauna da ita ne wai saboda iyayenta. Da ba dan ina jin kunyar iyayenta ba wallahi da na sallame ta. Kar ta bari ya ji wai zai zauna da ita ne saboda ƴaƴanta. Da ba dan mun aihu biyu ko 10 ko nawa ba wallahi da tausayin wayannan ƴaƴan kawai nake yi da na sallame ta. Ko mun gane wannan? Ta yi ƙoƙari ita mace ta ji mijinta zai ɗauke ta ne, zai karɓe ta ne a matsayinta na ita kanta, ko da ba ta da kowa, ta zama tana da quality da ta zai sa namiji ya zauna da ita. Ya taji rajul, namiji na da buƙata an ya shura ya ji wa kansa bi anna zawjatahu, matarsa ta taqabbalahu kama huwa. Na farko tukunna ita ta karɓe shi a inda yake, yanayinsa na rayuwarsa, imma na talauci da yake ciki, imma na fatara da yake ciki, imma na shi ba kowa ba ne, ta ji shi kansa take so, ba wani abin da ke hannunsa ba. Shi kansa take so, ba wasu danginsa ba, shi ne tsuransa take so. Tana mu'amala da danginsa ne dan shi, tana kyautata wa iyayensa ne dan shi, tana kyautata wa kowa nasa ne dan shi. Abinda ake cewa albarkacin kaza kadangare kan sha ruwa. Mun gane wannan maganar kuwa? Babu namijin da yake so wai mace tana mu'amala da shi ne amma ba dan shi kansa ba, sai dan abin da ke hannunsa. Za ta yi samun wulaƙanci da bata san kansa ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ne kadai alganiyun da ba a iya rayuwa sai da gina ɗinsa, mawadacin da ba a iya rayuwa sai da wadatarsa. Amma kowa duk da ana buƙatan abin da ke hannun miji, amma ana iya kawaici.
Da gwada masa cewa ana zaune da shi ne saboda shi kansa, amma ba don abin da ke hannunsa ba. Wannan class ɗin da malam ke magana a kansa, da yawa daga cikin mata sun faɗi a wannan, shi yasa aure da yawa yake ta tangal-tangal wani lokaci. Wannan sika ɗin na namiji yana jin mace tana son sa ne dan shi, da yawa daga cikin maza sun rasa wannan a gurin mata. Wannan ɗin ya yi kaɗan. Auratayen da aka yi a da an samu waɗannan da yawa, amma kusan auratayyan da ake yi na yanzu, wannan na late hours ɗin nan na yanzu, to wannan ɗin ya yi ƙaura da yawa. Da yawa ana auren ne saboda abubuwan da ke hannu. In babu wannan, to shi ba shi da quality na aure shi, ba shi da wannan. Duna an tahawula tagayyarahu, wato namiji ya juwa kansa cewa mace ba za ta yi ƙoƙarin canza shi ba, wata taraka lahu amrun, ta bar masa al'amura ta hasina nafsahu, da ya gyara da kanta da kansa, idza taja lidhalika, idan ya buƙaci wannan. Wato da yawa akwai mazajen da ya zamana suna ƙoƙari ne a gidajensu da warware a wasu abubuwa na matansu da yawa. Ya sani idan ya gaza a wasu abubuwa, wallahi za ta canza shi, za ta iya barin gidan auren gaba ɗaya. Zai ga canjin fuska, zai ga yanayin magana ma ya canza, zai ga mu'amala ta canza idan ya ɗan yi ƙasa da abin da ya saba kashewa. Shi namiji yana da buƙatar matar da za ta iya juriya, ta iya haƙuri da shi a duk yanayin da ya samu kansa, a duk yanayin da ya samu kansa. Shi yasa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka zama babu wasu mata kaman su. Matan da ake shafa wata 3 ba a ɗora girki ba a gidan, hayaƙi bai tashi ba, sai dai kawai a ba mace wasu 'yan dabinai, wasu ƙidayayyun dabinai da ruwa ta haɗa su kawai shikenan ta tura su wuce. Haka kuma suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi haƙuri a irin wannan halin, a shafa wata 2 wata 3 a irin wannan tsarin. Nawa ne matan da za su iya amincewa da wannan tsarin a yanzu? Ba maganan ma ko talaucin dabinan ba, a'a, kawai a zauna a kan tsarin abinci tsari ɗaya har wata 3. Da rana a ci masara, dare a ci masara, safi a yi ɗawayen masara wata 3. Ba babu abincin ba ne, akwai, amma masara ne zalla. Yau ko da abinci ne mai tsada, in aka dawoma akan cinsa sai ya gunduras. Duk yadda wata ke son cin taliya, to ka ajiye ta kan taliya na wata 3 gani, sai ta waye gari in ta ga taliya ta tsane shi. In kuma kina ganin ba haka ba ne, to ki tambaye wanda suka tafi aikin haji. Mutum yana ganin kaza sai ya ji ya tsani kaza. Ke da ke ganin cewa a nan kaza in kika samu kaza zaki iya watanni kina cin kaza baki da matsala. To can in ka tafi sati ɗaya kana cin kaza sai ka ji ka tsani naman kaza, sai ka ji ka tsani shinkafa, kana neman suwa ita ne zaka samu tuwon dawa ka ci. To namiji na da bukatan matar da duk damar da duk yanda yake ciki za ta iya haƙuri da shi a haka. Dan mutum da ya bar iyayensa, ya canza, ya cire rayuwarsa daga jikin babarsa, ya dawo da rayuwarsa jikinki, ba shi da kowa sai ke. Yanzu ba zai iya kwana a ɗakin babarsa ba, ba zai kwana kan gadon babarsa ba, duk damuwa in ya zo sai dai in ya je gurin babansa ya zauna, ba za ta iya rungume kansa ba. Ke ce za ki kwana a ɗakinsa, Ke ce zai kwana a jikin shimfiɗanki, ke ce zai haɗa fatan jikinsa da fatan jikinki tare, ke ce in ya samu damuwa ya zo zai iya runguman ki ki lallashe shi. Sai kuma ya zama bai da ainihin tabbas game da ke, yana ganin ke ma in ya shiga cikin damuwa za ki iya sallamansa. Itunani in wanki ne ya shiga cikin damuwa, kika fahimci matarsa za ta iya rabuwa da shi saboda yanzu ya shiga cikin matsala da damuwa, ya kike kallon matan nan? Kina mata kallon muguwa wacce ba ta cika alƙawari. To ke dan me zaki yi wani haka? Lokacin da komai ke tafiya lafiya lafiya yadda ya kamata, a je an jima kaɗan a sayo les ɗin 15,000 a baki kisa, a sayo ainihin Hollandis ya 20,000 a baki kisa. Yanzu kuma Allah ya ga dama ya janye tattalin arzikin, kice shikenan ke yanzu ba zama lafiya, ba kwanciyar hankali, ba kaza, ba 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 ba. Yadda aka san ki da biyayya a daɗin nan, yanzu kin canza, kin fasa. Simply Allah ya canza tsarin rayuwar. Kuma shikenan sai a je lahira sai a ce to ke ga suna na Aisha ɗan, ki je ki zauna tare da su. Zai yiwu? Zai yiwu? Wallahi ba zai yiwu ba. Allah ba zai yiwu ba. Domin sim ɗinku da sim abin nan network ɗin da kuke kai da ke da ita daban ne. Daban ne. Wata tajul mar'atu an tash'ura bi anna zawjaha yastami'u ilaiha wa yafhamaha wa yasgha ilaiha wa ila mashaa'iriha wa awatifiha, wa hunaka dawratun likullin min qubulil mar'a min qubulil mar'a lirajul wa tafhamu ar-rajul lil mar'a wa tafhamu ar-rajul lil mar'a. Fa kullama taqabbalat al mar'atu zawjaha kullama kana aqdaru ala istima'i ilaiha wa tafahamaha, wa kullama istama'a ilaiha akthar kullama zada taqabbalaha lahu, hakada wa hakada. Malam Allah ya saka masa da alkhairi ya ce wata tajul mar'atu, yanzu yayi magana ta wancan ɓangaren na abin da ake da buƙatar mace ta yi wa mijinta na ainihin ya samu fahimtar cewa a duk yanayin da ya samu kansa, matukan ba ya samu kansa ba ne a yanayin saba wa Allah, in kaddara ce ta biyo kan rayuwarsa, mace za ta iya juriya, ta iya haƙuri da shi. To malam ya ce wata tajul mar'atu, ita ma mace tana da bukatan an tashura, ta ji waranta, bi anna zawjaha, cewa mijinta ya sami ilaiha, abin da yake buƙata take buƙata ita, mijinta ya zama mai sauraron magananta, wa yafhamuha, kuma ya fahimce ta. Tana son koda abubuwa sun zo da ya ta masa kuskure ko ya fahimci ta masa kuskure, to tana da buƙatar ya ba ta dama ta masa bayani. Ba ta son kawai ya zo ya hauta da fada bayan bai ji bayananta ba. Tana son ya saurare ta, kuma tana son ya fahimci ina ta dosa da maganarta. Wannan gaskiya ne. Kuskure ne namiji ya hau kan dokin zuciya kan abin da ya fahimta ba tare da ya saurari me ya faru ba. Wata matar za ta waye gari a gaban mijinta tana da matsayi sosai, kuma ta sha gaban kusan da yawa daga cikin mutane wajen yin abin da ya kamata. To wannan sai ya haifar da hasada. Hatta a cikin gida wurin ƙannanka da kuma yayyunka, sai a waye gari suna mata hasada. So da yawa idan baka fahimce ta ba, idan kuma baka saurare ta ba, za ka mata hukunci akan abin da bai kamata ka hukunta ta ba. Ba za su daina masu makirci, ba za su daina makirci ba akan mutumin da ya zamana tsayayye ne, ba za su daina ba, ba za su daina ba. To matar da ta tsallake gidansu, ta bar iyayenta, ta bar komai, ta ɗauke ka a matsayin kai ne ubanta yanzu, a matsayin kai ne wanta yanzu, a matsayin kai ne abokinta, a matsayin kai ne ƙawanta, a matsayin kai ne komai da komai nata, sai kawai aka gaya maka magana a kanta, babu bincike, babu tattaunawa, babu jin bayananta, sai ka hukunta ta. Ba zai kyau ba, domin kai in aka yi kanwarka a gidan mijinta ba za ka ji daɗin haka ba. Za ka ce me yasa aka mata, me yasa ba a saurare ta ba.
Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka tana da bukatan in ta zo tana maka magana ka saurari maganarta. Eh, kuma ko da ba kan wannan matsalar ba, a koyaushe in mace tana mijinta magana tana son ya ba ta attention, ya saurare ta yadda ya kamata. Tana bukatan wannan. To kuma ita mace ya kamata ta fahimta a lokacin da take buƙatar mijinta ya saurare ta. Don wani lokaci mutane sukan zo, wato saboda rashin sanin tsarin fira, wani na magana sai wani ya shigo da magana, kuma kana da bukatan wanda ake magana ɗin nan ya katse sauraron wancan, kai kuma ya saurare ka. Wanda kai in aka ma haka, kai ka fara magana sai wani ya zo ya fara magana bayan ka fara, ana sauraron sai aka katse sauraron sa aka juyo gurinka, kai ba za ka ji daɗi ba. To don me ba za ka jira wani shi ma ya gama bayanansa ba? Yau ko mata biyu ne ko huɗu a ƙarƙashin miji guda, kika fara wannan ta fara magana, to ki bari a saurare ta. Jefo naki maganan, abin da yake nema shine kina neman ki katse sauraron da ake mata a saurare ki. Wata rana za a miki irin wannan kuma ranki zai ɓaci. Amma kowa ne ke magana a saurare shi, a bashi full sauraro sosai. Babu matar da take son a ki saurarenta, ba ta son wannan. Kowace mace tana son a saurare ta in tana magana, kuma a fahimci maganarta yadda ya kamata. Wannan ka'ida ce ta kowace mace, ba mace ba, namiji na bukatan wannan bare ya mace. Saboda haka bi anna zawjaha yasma'aha, ya saurare, yastami'aha, yastami'a ilaiha, ya saurare ta, wa yafhamaha, ya fahimce ta, wa yasgha ilaiha, ya ainihin tattaro hankalinsa zuwa gare ta a lokacin da take magana. To wani lokaci kuma ku mata, kamar da na faɗi wancan satin, kuna da wasu matsalolin da bai kamata a ce kun same shi ba. Ya mace ce za ta zo ta zauna tana magana da mijinta amma baya jin me take faɗa. Jiya ta yi irin wannan, ya ce mata, ta ce ina magana ne, ya ce bai ji ba. Yau ma sai ta sake, an jima ma ta sake. To wannan abin ta yi sunansa ganganci, sunansa ganganci. Ana tsoron kar a fasara ki da girman kai da faɗin rai, amma ki magana plain magana wanda kowa zai ji maganar. Wani lokaci zaka ji ana tare a cikin ɗaki ne, ko a cikin gida ne, ko a tsakar gida ne. Kin zo kina magana da shi, waɗanda suke kusa da shi da ke ba su ji maganar ba, amma kina son ya baki amsa shi da ke can gurin. In bai ji ba, ta yi fushi, ya zo ta zo suna magana ma bai saurare ta ba, bai ba ta amsa ba, bai ba ta kaza. A'a, ke ce baki daga murya yadda za a ji sautin ki ba. Wacce ta yi magana an saurare ta, amma ni na yi magana ba a saurare ni ba. A'a, ita ta yi maganan an ji maganarta, ke kin yi maganan ba a ji ba. Ko mun gane yaran? A kotu ba za a hukunta ka ba idan baka ji ba. Sai alkali ya tambaye ka, ka ji abin da aka ce? In ka ce baka ji ba, sai a ce na ta maganar da ka faɗa saboda ya ji. To wannan shi ke sanya wani lokaci a yau wata ba ta hukunci da girman kai. Tana da girman kai, tana magana tana kamar ta tara karago a cikin makogwaranta. Saboda haka mace tana buƙatar namiji ya tattaro hankalinsa zuwa gare ta, wa ila mashairha, ya ba da damuwansa zuwa ga mashairha, wato ginin take ciki, wa awatifiha, tsarin da take kai, ya tausaya mata. In ta shiga cikin yanayin da ya kamata a tausaya mata, to kowace mace tana buƙatar a jikanta a tausaya mata a wannan lokacin. Wa hunaka dawratun likullin min qubulil mar'a lirajuli wa tafhamu ar-rajul lil mar'a. Mala ya ce wa hunaka dauratun, a wannan hali akwai yanayi da tsari likullin ga kowanne min qubulil mar'a lirajuli, dangane da hanyar da mace za ta bi namiji ya karɓe ta, wa tafhamu ar-rajul lil mar'a, kuma tsarin da namiji ake bukatan ya bi ko mace ta bi, tsarin da za ta bi namiji ya fahimce ta da kyau. Fa kullama tataqabbalatil mar'atu zawjaha, a duk lokacin da taqabbalatil mar'atu zawjaha, duk lokacin da mace ta karɓi mijinta, ta zanta masa wancan mu'amalar da muka faɗi a baya, to kullama kana aqdaru ala istima'i ilaiha, a lokacin ne namiji Zai zama yana da ƙoƙari sosai wajen sauraranta, wata fahamaha, kuma a lokacin ne namiji ke ƙoƙari ya fahimci me take son ta faɗa. Idan ta bashi wancan tsarin na baya, shine damuwa da yanayin da yake ciki, da haƙuri da yanayin da yake ciki, da gwada cewa ita tana nan tare da shi har ran da mala'ikan mutuwa zai iso kansu. To a lokacin kuma yake ƙara ganin darajanta. Ko baki ta buɗe tana magana, bai ji maganarta ba, zai ce da Allah me kika faɗa, na kama kina magana. Amma idan babu wancan tsarin a cikin rayuwarta, to za ta zama ita da banza ma ɗaya ne, wata ba ta ganin mutuncinka, ba ta ma damuwa da kai, me kuma sai ka saurari maganarta. Wani sa'i ma sai ga yana mata magana da faɗa-faɗa, saboda kawai yana mata kallon ba ta ganin sa da mutunci. Wacce ba za ta iya damuwa da rayuwarka ba, in kana cikin jin daɗi ne ake nan ana a yiriri tare, amma in kaɗan yi ƙasa kaɗan shikenan sai ga canzin fuska. In kai ɗan salari ne, wata abin da ka saba bata, sai wannan lokacin ya zo ba a bata ba, sai kaga alama tana maka signal. Wa kullama istama ilaiha akthar kullama zada taqabbala halahu. A duk lokacin da namiji ya zan yana damuwa da sauraron iyalinsa, da jin magananta, da ƙoƙarin fira da ita, to kullama zada taqabbala halahu, to haka za a samu kuma ta ƙara karɓansa. Idan yana damuwa da rayuwanta da sauraron bayananta, ya zo ya same tana kwance, me ya faru? Ta yi shiru, dafa kanta, ya ni kamar kanki na ciwo, na ji ya yi zafi da yawa. To sai ka ga tana ganin darajar wannan mutumin, wallahi. Kin sha magani? An sha magani. Ya aka yi sha magani? Me ya faru? Me yasa? Me yasa biki sha magani ba? Wataƙila ya fita da kansa ya je so mata magani, ya zo ya zuba mata, ce gashi ki sha. Ko ya shigo ya ce wa yaro ya ta ɗebo ruwa a ba ta sha. Sai ta ga babu shakka darajar tana da girma a gurinsa. To in tana da hankali, duk abin da ya shafe shi ba ta wasa da shi. Saboda cikin maza 100 nawa ne za su yi wannan wa matansu? Me ma take ciki ya ma damu? In kin ga dama ke ciwon kan, kin ga dama ke ciwon hanci, wannan duk is left to you. But na'am, to kun ga wannan abin da malam ya kawo kenan na biyu. Abin da ya fi shafan ku a wannan gurin shine namiji ya gamsu cewa matarsa ta damu da shi, ba za ta iya rabuwa da shi ba don wani juyi na rayuwar duniya. Don wani juyi na rayuwar duniya. Shi za ka ce ganin wani namijin za a zo ana magana kan wata, ya ce wallahi ai wannan matar in ka san auren zobe ni da ita ne. Malamin Daurawa, Allah ya kara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Ya ce malam kaga malama wannan Ramadana muke magana da shi. Za mu tafi gurin tafsiri a mota, na kai masa ziyara. Ya ce juyin duniyan nan zan iya rabuwa da kowace mace amma ba zan rabu da ita ba. Ya ce saboda ita ce ta zaɓe ni akan masu dukiya da suke neman ta. Ta zaɓe ni ina almajiri ko mashin ban da shi. Ce babu wahalar rayuwa da gwagwarmayar rayuwa da dungunan rayuwa da mu sha da ita ba. Amma ka ta jure mu ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Saboda haka da yawa ita ta sani tun ni ba komi ba ne. Sauran da suka zo daga baya sun sani ne bayan na zama wani abu. Ɗaya suke? Ɗaya suke? Wallahi ba ɗaya suke ba. Ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Ya ce ya yi tafsiri a Maiduguri kafin ya dawo tafsiri Gombe. A wancan lokacin babu ma abin hawa masu yawa. Daga gida gurin tafsiri da kafa suke takawa da shi da ita.
Su tafi gurin tafsirin, aje a yi tafsirin, ita je gurin mata ta yi musu tafsiri, shi kuma yau maza tafsiri, su dawo gida da kafa. Ya ce sun fita, an taɓa gayyatansu wa'azi can wajen Kwantagora ne ko wani gucan. Ya ce a motan haya suka tafi a lokacin, a wancan lokacin. Aka je aka sauka, babu abin da za su hau sai babur. Masu babura guda biyu suka zo. Ya ce to abin da za a yi, kai wannan mai babur ɗin ka ɗauki wannan mai babur ɗin, ni kuma ɗauki matata, sai ku wuce gaba sai mu biyu ku a baya, in mun isa can sai an biya ku. Ya ce haka muka yi. Ce shekarar mu 30 da ita yanzu, babu wanda ya taɓa jin ɗuriyar mun yi faɗa da ita. To namiji na da buƙatar mace ta iya haƙuri da dukkan abin da ya samu na rayuwa, duk dungunan rayuwa yana son mace ta jure masa, ta yi haƙuri da halin da suka samu kansu a ciki. To wannan sai ta koma lokaci guda sai ta zama yadda ka san uwarsa. Na uku daga cikin abin da malam ya kawo, taqdirul mar'atu lirrajuli, ya taju rajulu an yash'ura anna zawjatahu taqaddira ma yabdhuluhu min ajliha wa ma yuqaddimuhu li is'adiha. Na'am. Taqdirul mar'atu lirrajuli, taqdirul mar'ati lirrajuli, yana wato girmamawa, namiji na da buƙatar mace ta dinga girmama abubuwansa. Bari ku ji me yake magana. Ya tajin rajulu an yash'ura, namiji na da buƙata ya ji wa ransa anna zawjatahu, matarsa, tuqaddiru ma yabdhiluhu, tana daraja abin da mijinta ke sakewa min ajaliha, saboda ita, wa ma yuqaddimuhu li is'adiha, duk abin da mijinta ke isarwa saboda walwalanta, yana son ya ga matan tana daraja wannan. Komai ya kawo ya ga tana darajawa, tana ganin abun na da yawa komin karancinsa. In ya zo ce ki haƙuri da wanda ce me na ka ba da haƙuri, ai wannan din alhamdulillah kai ƙoƙari wallahi, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai da yawa da ba su samu wannan ba. Mu da muka samu wannan din mu ne kaɗan. Allah ya saka maka da alkhairi. Sai ya ji daɗi a cikin ransa, ya ji hutu a cikin ransa, ce wa babu shakka wannan mace ce a bar a ɗaga wa duniya, a ce babu wata mace a duniya in ba wannan matar ba. Ya ga wannan a fuskanta, ya ji wannan a bakinta. Wata ba ta iya cewa mijinta ta gode ba, ba ta iya ce masa Allah ya saka da alkhairi ba, ta iya duk wannan ba ta iya ba. Ba ta iya ba, ba ta iya ba, ba ta iya ba, yes, ba ta iya ba. Ba ta iya ba. Wata muhadara ta Malam Jafar Nadin a Nijar ne ko? Ce wani ya kai matansa aikin haji, amma har aka je aka dawo ba ta iya ce masa ta gode ba. Ya biya mata komai ta je ta yi aikin haji, ta dawo, amma ba ta iya ce masa ta gode ba.
Ai ba za ta gode wa Allah ba. Dama ba ta taɓa gode musu ba ni ma.
Kai. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Baina mata tajul mar'atu an tudrika anna zawjaha yahtarimuha inda ma yu'ti ahammiyati aw ahammiyati aula li mashaa'iriha wa hajatiha wa raghabatiha wa amaniha, wa dhalika min khilal tadhkuru al-munasabat al-hammati laha, al-qiyam bil a'mal al-madiyya Allati tadhharu ihtimamihi biha kal hadiya aw madha aw baqatil warad. Na'am. Malam ya ce baina mata tajul mar'a, bayan ya faɗi wancan a cikin sentence guda ɗaya na abin da namiji yake buƙata a gurin matarsa, daraja abin da ya kawo mata, mutunta abin da ya kawo mata. Wato akwai godiyar da tsakanin namiji da mace ce kawai, da namiji da mace ne in ta masa wannan yayi. Akwai abin da kuma sai ta yi gayya, ya wuce ita kaɗai ta ce masa nagode. In ya ɗauko naira 10,000 ya bata, wannan su biyu suka nagode, 20,000 nagode, waye waye nagode. Ya je kasuwanci ko ya je aiki ya sungumo miliyan 2 ya miƙa mata, wannan godiyan ya wuce ta kaɗai. Dole ta yi gayya, ce wallahi ya mun alkhairi, ko bata ga musu nawa aka bata ba, amma dai kan muna buƙatan kuma godiya sosai wallahi. Eh, ta gayyato wanta, ta gayyato waye, ta gayyato waye, a zo a masa godiya. Ya biya mata umra, an ya wuce godiya ita kadai. Dole sai ta yi gayya sosai za ta umra, a zo a masa godiya. Saboda ka bayyana mata tajul mar'a, to kuma ita mace tana da buƙatan an tadurika anna zawjaha, ta gane mijinta, ta fahimci, tana son ta fahimci mijinta ya tare muha, yana daraja ta. Eh, mace tana son ita ta gane mijinta na mutunta ta, tana son haka. Ba cewa kawai ai ina son ki a cikin raina bai isa ba, ai ina mutunta ki a cikin zuciyata bai isa ba, sai kuma ta ga aiki a ƙasa. Iyaka abin da mutum ba zai yi ba shine ba zai wulaƙanta wasu don mutunta ta ba, ba zai wulaƙanta wasu don daraja ta ba, zai wulaƙanta iyayensa ko wulaƙanta ƴan uwansa ko wulaƙanta abokan zamanta don daraja ta ba. Amma duk wani abun da ya kamata a yi wa mace don ta gane tana da mutunci a gurin mijinta, lalle miji ya mata wannan. Mace tana buƙatar wannan ƙwarai. Shi yasa ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta tsaya tare da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da mutanen Habasha ɗin nan suka zo suna wasa a gaban masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ta zo, manzon Allah ya tsaya a dokin ƙofa na gida, ta zo ta tsaya a bayansa, tsayinta ma ba zai iya kamo nasa ba, dan manzon Allah normal tsayi yake da shi, to kuma normal tsayi na ɗa namiji in sai ka ɗauko doguwar mace sannan ta iya ta isowa kusa da shi. Sai ta sa wani abun tudu ta bayansa, kai ka ce turmi ko wani dutse, sannan ta iya ainihin sanya haɓanta akan ainihin kafaɗansa sallallahu alaihi wasallam. Tana kallo, ta ce ni ba kallon ne ya dame ni ba, ina son kowa ya gane ni wace ce. Mun gane ko mu gane ba, tunda har hadisin ya zo, ko ba ka ba? Duniya suna karanta hadisin, an gane matsayin ko ba gane ba? Ta ce to ita abin da take buƙata kenan, kowa ya gane ita wace ce. To mace tana da bukatan wannan, kowa a gane tana da mutunci a gurin mijinta. To wannan kuma mace za ta yi ƙoƙarin samar da wannan ta hanyar da ba zai zub da mutuncin mijinta ba. Ana gane ku? Ɗaya kenan. Na biyu, wata za ka samu ai su ummuna Aisha a gurin mijinsu a lokaci guda sun zauna su tara. Haka ne ko ba ka ba? Ƙoƙarin mace da yin abin da ya kamata shi ke sa a gane mijin ya fi so ta ko bai fi santa ba. Wata kan zauna kawai yadda ka san dufa ma, ba ta da wani kazar-kazar, babu wani abun nan. Wata kuma za ka ga in dai na nan a gida to za ka ganta cikin kwalliya da wanka daidai gwargwado. Haka ne ko ba haka ba? Za ka ga dukkan kai kawo ɗinta tana damuwa da mai mijinta yake cikin yana gida. Wata kuma babu ruwanta, yana nan a falo tana cikin ɗaki tana baccin rana a lokacin da ya kamata a ce tana gabansa. Yayi? Yayi? Ba ku san waye miji ba, shi yasa mutum zai, namiji ne zai fita, wata matar in ya fita tafiya to har ya je ya dawo wayanta na kusa da ita, babu dama ya buga waya bata ɗauka ba.
Za ta nemi power bank ta ajiye saboda matsala ta Najeriya, ko da babu wuta wayanta ba zai zama yayi goyin low ba, saboda ko mijinta zai kira. Wata kuma zai kira sau 40, ya kira, ya kira, ya kira, ya kira, ya kira, sai ma ya manta gaba ɗaya ki kira ta, sai ta zo ta gani, sai ta kira. Sai ya wallahi tallahi na manta wayan ne a ƙarƙashin fulo, na manta wayan ne a ina ne, ina ne, ina ne, ina ne. So, to yanzu da wancan da wancan ɗaya suke.
A'a, wancan yana yi wa maza zafi.
Dole yawan maza zabi mana.
Na suna da ƙanne maza da yawa, nakan ji suna complain Buga waya wa matarsu ba ta ɗauka ba, ko suka same ta tana kan layi.
To. Eh, to dole mata zafi, dole musu zafi, saboda ita ce custodian na gidan, ita ce komai na gidan. Haka ne ko baka ba? Saboda haka hakkinsa na ta saurare shi ya fi girma sama da hakkinta ne ya saurare ta. To saboda haka mace ta yi ƙoƙari ta kiyaye wannan tsarin dan ya zama na darajanta a gurin mijinta ya zama yana da girma sosai. Dan wacce zaka neme ta ta baka ta saurare ka, da wacce zaka ta neman ta baka ji ma duriyarta ba, ai dole haushi ya kama ka ɗayan, sai ka ce ɗayan da Allah ka ce wacce ta ɗauki wayanta.
Wanda mai gadi ma yake faɗa wa.
Don gani ya kai da complain wa mai gadi. Allah ya kyauta. Wani daga cikin malamai da muka tafi su aikin haji wani lokaci muna ɗaki ɗaya da shi, yake ce mun, malam ka lura da kyau. Ɗaya daga cikin matansa biyu ne, ya ce in ɗaya ta bugo waya to za ta yi complain ne, ɗaya kuma in ta bugo waya gaisuwa ne kawai. In dai ya ga wayar ɗayar to sai ya ji kamar ba zai ɗauka ba, saboda kawai ya san complain ne zai biyo baya, ƙorafi. Ɗaya kuma in ta bugo waya gaisuwa ne kawai, an tashi lafiya, ina ce ina fata dai baka manta da mu da addu'o'i ba, shikenan. To ga ya mun ta inda mutuncinsu zai zama ɗaya. To amma su waɗanda suke waje sai su ta hukunta mazaje da wasu abubuwan da suke gani kawai a bayyane, ba san menene ya faru ba. To kuma akwai abin da yake ake kiransa, kamar yadda kuka sani suka yi ta faɗa kwanan nan, provocative action. Idan mutum ya ɗan tunzura ka, baka san lokacin da za ka yi aiwatar da aiki ba. In ya dawo daga aikin haji, ce wallahi in ya dawo daga aikin haji ya sauka, baya son a ce zai dawo yana ɗakin wacce bata iya gaisuwa ba sai complaint ɗin nan, bai son wannan. Saboda haka baina mata tajil mar'atu tudriku anna zawjaha yahtarimuha inda ma yuti ahammiyatan aula li mashairiha. Mace tana son ta samu yanayin da miji zai riga girmama ta, ta yadda zai dinga damuwa da abin da ke cikin abin da ke damunta, wa hajatiha, zai riƙa damuwa da bukatunta, wa ragabatiha, zai riƙa damuwa da bukatun rayuwanta, wa amaniha, ya miji ya riƙa damuwa da menene burin matarsa. Mace tana bukatan wannan. Wa zalika min khilal tadhkuru al-munasibat hamma laha. Wannan kuwa zai faru ne ta ɓangarori daban-daban na munasibobi wanda suke masu yawan gaske wanda ya shafe ta, cin abincinta in ta yi abinci, damuwa da kwalliyanta, bayan ko abubuwa da yawan gaske. Duk abin da ta yi nan ta burge ka, ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, matukan bai saba wa Allah ba tabaraka wa ta'ala. Sannan alqiyamu bil a'mal almadiyya, mutum kuma ya damu da ayyuka wanda yake na fili, tazharu, wanda za su bayyana Allah shi tazharu, wanda za su bayyana ihtimamihi, damuwansa, biha, ga ita mace din, kal hadiyya, kamar mata kyauta, An gane ku, kamar mata kyauta au ba qatil warad, ko kuma ainihin sauran abubuwa da suka dace ya mata shi, ya mata kyauta, ya yi wa iyayenta kyauta, ya damu da rayuwanta. To wannan mace tana bukatan wannan. Sai mu dakata nan gurin. Akwai abun nan na aure guda biyu ko da za a yi, ina jin duk gidan, don mutanen gida ɗaya ne ko kuma haka ne ko? Eh, duk za a yi suna gidan Alhaji Bello Yayaji, sarkin ayyuka, a bayan faɗin Darazau, bayan faɗin Darazau za a yi auren na wannan farko Hashim Abdullahi mai kafi kariya, barista kenan, da Aisha Jibrin Bello Umaima, wannan kuma Imrana Alhaji Bello da kuma ainihin Maryam Jibrin Bello Amira. To babban abin da sun nemi a ɗan ce musu wasu 'yan kalmomi kaɗan komin karancinsa a gurguje. Wato mafi girman abin da za ku yi shine ku bambanta da wasu wayanda ba su taɓa zuwa karatu ba. Da yawa maza suna kuka da wayanda suka ɗan samu karatu. Da yawa wani yakan ga cewa gara a ce bata san komai ba suka yi aure ta yi karatu a hannunsa, to ya san yana da falala a kanta, ita ma ta san tana da falala a kansa. Amma wani lokaci in suka taho da karatu da gidajen iyayensu, to wannan wani sa'i yakan sa musu ɗan jiji da kai, suna ganin wani ma me aka yi na ƙoƙarin karatunsu, ba abin da kai ka tsinci dami ne kawai a kale. To wayannan abubuwan na damun da yawa daga cikin mazaje sosai. Saboda haka lallai matakin farko damuwa da ibada. Ku tsaya ku damu da ibada sosai. Idan dangantaka ta yi kyau tsakanin bawa da Allah, sauran abubuwan suna da sauƙi. Kar ku sake da ibada. Sallah akan kari sosai, ku kiyaye wannan. Na biyu, dukkan abin da kuka saba tsayuwa a kansa na yawan karatun Alkur'ani, kar ku yi wasa da wannan. Lalle ku samar wa kanku lokaci a cikin gidajenku tun yanzu. Ba ku da komai, ba ku da kowa, ba ku aihu kowa ba, ba ku fara laulayin juna biyu ba, to mutum ya samu lokaci da ya ware na karatun Alkur'ani kuma ya mantenin wannan lokacin. Ko da ayyuka sun masa yawa, in Allah ya yarda wannan lokacin ba zai subce masa ba. Na uku, yadda kuka saba kai kawo cikin hijabi, da ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan bayan kun riga kun yi aure. Kar wata ni'ima da za ki samu ya sa ki firo da hijabi. Tabbas idan Allah ya tashi wulaƙanta ki ba za ki ji daɗi ba. Dan wacce bata san ma labarin hijabi ba, bata san ma labarin karatu ba, ita Allah kan dan saurara mata saboda ita jahila ce. Amma wacce ta yi abin an ilimin, ta sani, watakila ma ta haddace ayoyin, watakila ma an ce ki ba da ayar da kike magana akan waɗannan, za ta iya ainihin dubowa ta gano su. Idan ta bi ta je ta yi abin da ba daidai ba, in Allah ya kama ta za ta sha wahala sosai. Saboda haka duk yadda kike jin namiji na son ki, in ya nemi ki saba wa Allah, ki ba shi haƙuri. Dan ba mamaki wannan karatun da kika zo kika yi na Islamiyya ko na haddan Qur'ani ko cikin hijabi da ya ganki da sauran wasu abubuwa, su ne suka fara enticing ɗinsa, suka fara jawo hankalinsa zuwa gare ki. To bai kamata kuma a je gidan miji kuma shi ya nemi a saba wa wancan abun da su suka jawo hankalinsa ba. Eh, lalle a kiyaye dokokin Allah sosai. Sannan bayan wannan, duk abun da yake na hakkin miji ne a kokata a bashi hakkinsa. Eh, a iyaka iyawa wajen ganin an bashi hakkinsa sosai yadda ya kamata. A wani goshi Malam Khalid da ke cewa matsalar da mata suka samu a yanzu, mace ta kasa fahimtar ita mace ce, sai suna mu'amala yadda ka san mu'amala na da namiji. In ya zan wata mata a da da wani ya ce yana santa, ta ce masa babu dama mai aure saboda ni ina musulma kai kana kafiri, da kalmomi ta sa ta jawo shi ya musulunta. To kenan ashe matar da mijinta ke cikin gidanta ta wuce maganan faɗa da shi ko ɓacin rai ko jajayen idanu, duk an wuce wannan. Duk yanda ya ɓata miki rai, kar ki ɗaga murya. Eh, Ki yadda ke ce a ƙasa. Duk yadda ya ɓata miki da ki ba shi haƙuri. Ya salam. Wani tafsiri da muka yi da Malam Muktar Aliyu, Allah ya ƙara masa imani, sai ƙarshe mai kyau. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan wa hum la yash'uruna. In ya zan fir'auna da yafi kowa rashin arziki, shi duk wani wanda yake kama karya fir'aunanci yake, ko baka ba? To shi wanda shine fir'aunan gaba ɗaya. Amma mace ta juya shi daga kashewa da ya saba yi, ta hana shi kashe wani da kalmomi masu sauƙi, ba faɗa ba zagi. Qurratu ainin li wala, wannan ai yaran ai farin cikin mu ne, ni da kai, me na ka sai ka kashe shi, tunda babu wanda ya sani, kawai mu riƙe shi, kawai mu riƙe shi a gidan nan, mu mai da shi da a cikin gidan nan, shikenan. Da wayannan kalmomin sai magana ta kare. Ba a yi wannan ba. Ashe kenan mace ba ta iya kwatan kanta a hannun ɗa namiji da ƙarfi ko da faɗa ko da abun nan. Lokacin da kika tada faɗa don wata matsala, yanzu kin tashi daga mace, ke kuma baki isa namiji ba, kina in between, ba za ki iya ba. Shi namiji ana yin nasara a kansa ne da abin da Allah ya baki na iya mace, da wannan ake yin nasara akan ɗa namiji. Amma da sauran wani abin da ba wannan ba, ba za ki iya ba. Faɗa da tada hankali, wallahi ba za ki iya ba. Saboda haka yadda kika san yaron ki ƙarami kike lallashin sa, haka ɗa namiji ake lallashin sa, haka ɗa namiji ake lallashin sa. Yau idan yaron ki ya rugo da gudu, yana kuka yana ihu, baki san me ya same shi a waje ba, abin da yake nema a gurin ki shine ki tarbe shi, ki ɗauke shi, ki rungume shi, ki shafa kansa, sai ya ji uwa ta abin. Haka ne ko baka ba? To shi namiji na buƙatan sama da wannan a gurinki, yana buƙatan sama da wannan a gurinki. Saboda haka duk abin da kika yi, idan baki masa irin wannan tarban ba da irin wannan lallashin ba, ko ma sama da wannan, sai ga har yanzu ke kin gaza, ke kin gaza. Duk wacce ba za ta iya wannan bawon miji, to har yanzu bata ma shirya wa zama gidan aure ba tukunna, har da sauran magana tukunna, har yanzu bata shirya wa za ta yi zaman aure ba tukunna. An gane ku? Eh, ku ya kuri na yi disqualifying ɗinku da yawa ku. Saboda haka kar ki ga ya girme ki, a gaban ki ƙaramin yaro ne, ƙaramin yaro ne a gaban ki. Babu matar da ba za ta yi wasa da hankalin ɗa namiji ba yanzu yanzu nan, babu ita. Annabi ne ya faɗa da bakin sallallahu alaihi wasallam, ce kana ganin ga sunan mata da ƙananan tunani da ƙananan hankali da ƙananan wayo, amma takan ɗauki wanda ya ninka ta a shekaru ta yi wasa da hankalinsa yanzu yanzu nan, ta kai shi ta dawo da shi lokaci guda. Wannan abu ne mai sauƙi gurin ya mace, amma sai in ta iya wasan. In ba ta iya wasan ba, yanzu yanzu nan za a yi ta shanta, za a yi ta shiga cikin etin ɗinta, ana ta abu nan ɗinta yanzu yanzu nan, ana ta lailayanta lokaci guda. Amma ta iya ta ji cewa you are capable, ki ji zaki capability ɗinki na zama da ɗa namiji shine za ki iya ainihin katelin ɗinsa, ki ainihin tare shi daga duk wata mace, kowace ce ita, kowace ce ita, ta hanyar halal ɗinki. Allah ya taimake mu. Allah ta'ala muke roƙo ya ba ku zama lafiya a gidajen aurenku. Allah ya sanya albarka. Sauran auren da aka yi ta yi, muna fatan Allah ya sa albarka a ciki. Allah ta'ala ya sanya alkhairi a ciki. Ubangiji ta'ala ya kawar da dukkan wata matsala karama ko babba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yadda ake murna za a yi auren, ya sa kullun labarin alkhairi za a riƙa ji. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, waye wani shekaran jiya ne a kwanan mu aka yi gobara kuma kayan sun ya ƙone da shi ne muka buƙata a
To Allah ya gafarta masa. Allah ya sa shahada ce. Mutuwa ta gobara, manzon Allah ya ce shahada ce insha Allahu karim. Da wanda ya fada cikin ruwa da wanda katanga ta fado masa, shahada ce insha Allah. Muna fatan Allah ya gafarta masa. Allah ya sa shahada ce. Allah ya sa shahada ce. Da ya kamata a ce yau ne za a yi karatu na ƙarshen wata.
Haka ba malam liman har ya sanar ma.
Eh, suna su za mu yi in Allah ya nasu an jima kaɗan insha Allahu karim. To amma na mai da shi sati mai zuwa, saboda wancan satin muka dawo karatun littafi, ban san ya zama na an samu breaking, saboda haka sati mai zuwa akwai Malam Muktar Aliyu, shi zai zo ya gabatar da darasin insha Allahu karim. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله.